ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na 113 ne ko 14? 113 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1445, daidai da 18 ga watan 4 miladiya 2024. Za mu tashi yau Kitabun Nikah, littafin da yake bayani game da hukunce-hukunce na aure. Idan aka ce aure a shari'a, shine wata yarjejeniya ce wadda ke abkuwa tsakanin ma'aurata guda biyu, wanda zai halatta musu su rayu a tare a bisa kan huskar da shari'a ta yarda. Hadisi na farko da malai kawo ya ce an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abdullahi bin Mas'ud, annahu qal, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa muna yake cewa ya ma'shar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda duk ya samu ikon aure daga cikin ku yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basari, saboda auren nan ya mayar da ganin mutum ƙasa. Ma'ana aure shine mafi girman abin da zai katange ma idonka daga kallace-kallacen mata ko kallon abin da baya da kyau. Wa ahsanu lil farji, sannan kuma shine mafi katangewa ga al'aurar mutum. Wa man lam yastati', wanda bai samu ikon yin auren ba, fa alaihi bisawm, to na hore shi da yin azumi, inji Annabi alaihi salatu wassalam. Fa innahu, shi yin wannan azumin, lahu, zai zamantowa ga shi wanda bai samu ikon auren ba, wija'un, kariyar sha'awa. Asalin alwija shine daddake mutum, an fahimta? Amma na abin da ake nuhi da shi, azumi yakan zamanto ma mutum garkuwa wadda za ta raunana maka sha'awarka, wadda ba za ka je ka afka ma alfasha ba. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da ke nuna yadda musulunci yake kula da mutuncin mutane da tsare su daga afka ma alfasha, saboda matasa su ne waɗanda aka yi tsammani da sa ran samun sha'awa a gurinsu saboda dattijawa. To saboda kar a bar su je su yi ta ɓanna, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya musu wannan wasiya, ya ce duk wanda ya samu ikon aure daga cikinsu ya je ya yi aure. Lafazin alba'a malamai suna da fassarori a kanta, amma fassara mafi kyau daga ciki shine abinda ake nuhi da ikon aure shine ababe guda biyu. Na ɗaya, ta ɓangaren lahiyar jiki, mutum yana da lahiya wadda zai iya biyan buƙatar matar da zai aura ta ɓangaren haƙƙin aure na saduwa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, sannan kuma yana da ikon ɗawainiyar auren, tun daga ba da sadaki har gurin da zai zaunar da ita, har cinta da shanta. Wato yana da sana'a wadda ya mallaka, wadda a ƙarƙashin da zai ciyar da wannan matar da ya aura. To duk wanda ya haɗa waɗannan ababe guda biyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya mishi umarni ya je ya yi aure. Da Annabi ya ce fal yatazawwaj, ya yi aure alaihi salatu wassalam, wannan yasa malamai suka tattauna me hukuncin aure.
Kamar yadda kuka sani, ƙa'ida a gurin malamai na usul, idan annabi ya umarni alaihi salatu wassalam, asalin umarnin nan ana ɗaukar shi ne a matsayin wajabci. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai irin su Dawud ibn Ali al-Zahiri da irin su Ibn Hazm da waɗansu daga cikin malamai suka ce duk wanda lahiyar shi kalau kuma yana da ikon aure ya ɗauki ɗawainiyar mace, suka ce wajibi ne ya aure. Me ma'anar wajibi? In ya bari kenan zai yi mai ya shiga zunubi. Suka ce kuma annabi alaihi salatu wassalam ya ce an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Amma mafi yawan malaman musulunci sukan ce aure ba wajibi ba ne, inda ma sunna ce, sunna ce mai ƙarfi wadda ba a son mutum ya ɗauki matakin saba mata. Da kuskure dai mutum ga ce a to ai aure tunda ba wajibi ba ne ma, a bisa kan magana mafi inganci ta malamai ni ba zan yi aure ba. Wannan kuskure ne. Shi yasa waɗansu daga cikin sahabbai, kamar yadda za mu zo mu gani, da suka sau ɗaukar matakin kada su yi aure kawai su shagalta da ibada, sai annabi ya hana su wannan alaihi salatu wassalam. Da kuskure mutum ya ce shi ba zai yi aure ba, saboda aure sunnar annaba ce gaba ɗai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya a cikin Alƙur'ani ya ce wa laqad arsalna, haƙiƙa mun aiko, min qablika rusulan, mun aiko manzanni gabaninka, wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Da haka aure sunna ce ta annabawa, bai dace ga musulmi ba ya ƙaurace ma wannan sunna ɗin. Sannan daga cikin abin da za mu samu a wannan hadisi, annabi alaihi salatu wassalam ya ba da mahita ta maganin sha'awa ga wanda baya da ikon aure kuma sha'awa na damuwar shi, shine yin azumi. Wanda wannan kuma babu ko shakku garkuwa ce mai ƙarfi, saboda a cikin yin azumi za ka samu lada. Sannan daga cikin abubuwan da mai azumi yake yi, yakan nisanci sha'awa. Shi yasa Allah madaukakin sarki lokacin da yake bayani a hadithul qudusi na abubuwan da mai azumi yake yi, cewa ya turku shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, mutum yakan bar sha'awar shi da abincin shi da abun shan shi saboda Allah madaukakin sarki a lokacin da yake yin azumi. Wanda da wannan hadisi malaman mazhabar al-Imam Malik suka ce istimna'i haramun. Istimna'i shine mutum yayi wasa da al'aurar shi, fitar ma kanshi da maniyi. Suka ce haramun ne saboda me? Suka ce yin istimna'i ya fi sauƙi sama da azumi. To inda ya halatta a ɗabi'ar da aka sani ga annabi alaihi salatu wassalam na tausayi da lausasa ma mutane, to da ya ce a istimna'in a huta. Amma tun da bai ce a yi istimna'i, ya ce a yi azumi, kuma azumi ya yi shi nauyi, to wannan ne nuna cewa istimna'i din bai halatta ba. Sannan a cikin Alkur'ani lokacin da Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, sai ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Masu imani suna biyan buƙatar su ta sha'awa ne a hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko aure, hanya ta biyu kuyangu a lokacin da ake samun su. Sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a dhalik, wanda ya nemi ya biya sha'awa ta wata hanyar da ba wannan ba, to fa ulaika humul adun, wannan su ne suka ƙetare iyaka. Da haka babu ko shakku istimna'i yana cikin wannan, sai ya zamanto haramun ne, baya halatta. Sannan waɗansu shaidan na musu wasa da hankali, wani ma zai ce ma shi lokacin da yake azumin ma ya jin sha'awa. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai abubuwan da kake takulowa wanda su ke sa azumi ya ƙi kashe ma sha'awa. Laihin ba daga azumin ba ne, daga gare ka ne. Kana azumin ka zo ka rufe ɗaki kana ta lisahi na kasafi da tsarin kuɗin aure da hararo siffar wadda za ka aura ko tunani kanta, kaga me azumin zai maka ana? Ko ka zo ka zauna a majalisar da ba a hira komai sai auren mata ɗaya, biyu, uku, hudu, kai kuma ko ɗaya ba ka da. Kaga kullum tunanin yana na kwakwalwarka kenan. Ko wani lokaci lokacin da mutum ya buɗe baki ya ta cin abinci wanda ke ƙara lahiya da tayar da sha'awa, wannan duk suna daga cikin sabubban da ke sa mutum ya ce ya yi azumin bai ga natijar ba. Sannan kuma da wannan malamai suka ce duk wani abin da za ka ɗauka na mataki wanda ba azumi ba, kamar ta hanyar shan magunguna, To waɗannan magunguna ɗin malamai na kasafta su gida biyu. Duk maganin da zaka sha wanda zai kore ma sha'awa ne gaba ɗai, wannan haramun ne, bai halatta. A ce ga wani magani wanda zaka sha wanda zai ɗauke ma sha'awar ne gaba ɗayanta, ko kuma a ce zaka je a daddake ka ma gaba ɗaya ka tashi daga namiji, wannan haramun ne, bai halatta. Na biyu, ya zamanto maganin da zaka sha zai danne ma sha'awa ne zuwa wani ɗan lokaci. To wannan in ya zamanto maganin bai cutarwa, to wannan ba za a haramta maka shi ba. Sai dai yin azumin ya yin haka, saboda kaga azumin abu biyu a ciki, ga maganin sha'awa kuma ga lada. To kuma galibi irin waɗannan magungunan da ake sha wanda ake cewa suna kwantar da sha'awa da sauransu, galibi suna illata mutum, ko dai su raunana ka ko abin da ya kama da wannan. Sai ya zamanto daga baya in kai aure kuma kai ta fama da wata sabuwar matsala kuma. Sannan kuma a wannan hadisi za mu samu cewa asuli daga cikin abin da aka yi mai imani umarni da shi shine kiyaye ido wajen nisantar kallon haramu ko kallon mata ko duk abin da bai halatta ba. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah ya ce ka gaya masu imani su mayar da ganin su ƙasa sannan su kiyaye al'aurarsu. To daga cikin abubuwan da zai taimaka ma wajen kiyaye wannan dokar akwai yin aure. Shi yasa duk wanda kaga ya yi aure amma aure bai hana shi fasikanci ba, to dama wannan fasiki ne kawai. Amma asuli aure yana katange mutum daga waɗannan ababe da ke jan hankalin mutum. Mas'ala ta ƙarshe da ke cikin wannan hadisi da za mu iya tattaunawa a nan, malamai suka ce in kun lura da annabi ya ce ka yi azumi alaihi salatu wassalam, asulin yin azumin daga cikin manya-manyan manuhohin da yasa aka ce ka yi shi shine mai danne sha'awa. Wannan danne sha'awa ɗin buƙatar ka ce ta kanka da kanka, amma kuma ibada ce za ka yi wadda ita ibadar daga cikin manuhohin da yasa za ka yi ta wannan buƙatar ta kai da kai. Shi yasa wannan matsalar asali malamai suna ce mata niyyatu tashrik. Ka yi ibada tare da cewa ibada kake yi don Allah, amma ka goya wata niyya cikin ibadar. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Wannan malamai na tattauna wannan. Akwai guraren da shari'a ta yadda kai haka, kamar yanzu a nan kaga azumi ibada ce, amma bayan ladar da kake kwaɗayi kun kana fatan ya danne maka sha'awa. Addu'a, lokacin da ka zo kana yin addu'a, ai addu'a ibada ce, amma a cikin addu'ar ta yiwu kana buƙatar kuɗi ko gida ko sana'a ko wani aiki ko abin da ya kama da haka, kuma sai kake roƙon Allah a ciki. Kaga wannan buƙatar kace cikin me? Cikin ibada. To wannan suna daga cikin irin wuraren da ba a hana ka ka goya wata manuhar ka ƙarƙashin ibadar da kake aikatawa. Amma babu ko shakku an haramta mutum kai ibada saboda tsantsar neman duniya kawai. Kamar ya zama to ibada ce za ka yi, amma kai kwata-kwata ba ladar kake hari ko kake kallo ba, a'a, kawai abin da za ka samu na duniya, wanda wannan baya halatta. Wa Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam hamidallaha, ya gode ma Allah, wa athna alaihi, ya maimaita yabo ga Allah. Asalin abin da ya faru, waɗansu mutane guda uku ne suka zo gida annabi alaihi salatu wassalam, suka ce bar su zo su tambaya a gidan shi yaya ibadar shi take da bautar abubuwan da yake na alheri wanda ba na waje ba. Sai aka ce musu ya annabi yana yin kaza da kaza alaihi salatu wassalam. Sai suka kaman ibadodin na annabi kamar ba su da yawa ma. Kaga an samu matsala kenan. Wato mutumin da za a gitta ma ibadar annabi kaga cewa kamar ba ta yi yawa ƙwarai ba, ya kamata a ce mutum ka huce haka. Haka hankalinsu ya ba su. Suka ce kuma shi annabi za a fahimci me yasa yake yin haka, saboda shi dama alaihi salatu wasalam qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Allah ya riga ya gafarta mishi zunuban shi duka. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Suka ce to kaga shi annabi kenan tun daga inda ya tsaya ibada alaihi salatu wassalam, su tun da ba su samu wannan garanti ba na an gafarta musu zunuban da suka huce da ma wanda za su zo, Ya kamata su daɗa ibada sama da wanda yake yi, alaihi salatu wassalam. Shikenan sai ɗaya daga cikinsu ya ce to shi dai daga yau ba shi ba aure, saboda in ka tsaya ma kai auren akwai haƙoƙin mace, akwai ciyar da ita, akwai in kuka aihu ga 'ya'ya da kula da su da menene, sannan ba mamaki za ta ci wani ɓangaren ka na lokaci na ibada. Da haka tun da za ta iya zama matsala ibada, sai ce shi ba zai ma yi auren ba. Ɗaya kuma ya ce to shi kenan, shi kuma dai ba zai sake cin abinci da rana ba, da haka zai rinka yin azumi kullum, ba da zai buɗe baki. Ɗaya kuma sai ya ce shi kuma kullum zai rinka ƙiyamun laili, ba zai taɓa kwana cikin dare ba. Su da kwanan dare an yi sallama da juna. To shi da Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo gida sai aka ce mishi waɗansu mutane bayan kahita sun zo sun yi tambaya game da ibadarka ta gida, muka yi musu bayani kuma ga abin da suka ci. Sai ya nemo su alaihi salatu wassalam. Bayan ya nemo su ya yi musu jawabi, ya ja musu hankali cewa wannan abin da suka ɗauka na wannan hanyar ba daidai ba ne. Mutum ka ce kai kullum azumi za ka yi ba za ka huta ba, duk dare ƙiyamun lail za ka yi ba za ka kwanta ba, ba za ma ka auri mata ba sam. Ya ce wannan kuskure ne. Bayan ya gama musu nasu bayani, to tunda tana iya yiwuwa sun yada abu ko waɗansu sun shi ko tunani ne ta yiwu akwai masu shi, to shine sai kuma ya zo ya hau mimbari alaihi salatu wassalam. Shine fahamidallah, sai ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya maimaita yabo ga Allah. Ya ce amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum la, kamar yadda zuwa a sauran riwayoyin. Ya ce ina muku rantsuwa da Allah, dukkan ku na hi ku jin tsoron Allah, na hi ku jin tsoron Allah, sannan na hi ku takawa da imani. Kenan duk wanda zai yi wata ibada da wani salo wanda ya saba mana Annabi alaihi salatu wasallam, to kai ne ke kan kuskure, dan zai zamantowa mai guluwi, huce gona da iri. A addini akwai ibada, amma ba ibada huce gona da iri. Me kake tsammani da za a ce kullum azumi kake ba da zaka buɗe baki? Wannan guluwi ne, wuce gona ne da iri. Ko kuma mutum ya ce saboda tsantsar ibada shi aure ma ba zai yi ba, wannan bid'a ce addini, guluwi ne da wuce gona da iri. Shi yasa Annabi ya musu inkarin shi alaihi salatu wassalam. Ko kuma mutum ya ce shi ba zai yi barcin dare ba, bayan Allah ya ce waja'alna al-laila libasa waja'alna nawmakum suba abun nan waja'alna nawmakum subata, mun sanya me ake cewa kwana ya zamanto hutu da natsuwa a gare ku. To kai sai ka ce da daren ba za ka kwanta ba. To kuma hutu da natsuwa wanda ake samu cikin kwanan dare ba a samu ta cikin kwanan rana. An fahimci wannan? Da haka sai ya zamanto an waye gari za su illata kansu. Sai Annabi ya hana su alaihi salatu wassalam. Wa qala, sai Annabi ce lakin ni ana, sai dai ni nawa tsarin da tawa sunna, usalli ina sallah, wa anamu kuma ina kwana. Wannan shine ka'ida, kai qiyamul laili kuma kai kwananka, kai barci. Wa asumu wa aftir, ina azumi kuma ina buɗe baki. Wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Famar raghiba an sunnati, wanda ya watsi da sunnata, ya saki tsari na da hanyata, falaysa minni, to baya tare da ni. Wato duk wanda ya ɗaukan maka shi irin wancan salon to baya tare da Annabi kenan alaihi salatu wassalam. Muttafaqun alaihi. To ashe kun ga shi yasa magabata ke cewa iqtisadun fi sunnati khairun min ijtihadin fi bid'atin. Kai tsaka tsakiya a wurin yin sunna ya hima kai ta dukufa kana ƙoƙari amma a cikin bid'a. Raka'a biyu kake iya yi kullum da dare, to shikenan ka dawwama. Ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qall. Abinda Allah ya so ka dawwama kana yi ko da raka'a biyu ne. To in ka dawwama kan raka'a biyu ka yi daidai da sunna kenan. To ka yi mutum da zai ce shi gaba ɗayan dare ba zai yi kwana ba saboda ya saba mu sunna. Shi yasa Abdullahi ibn Amr daga cikin matasan sahabbai, lokacin da shi yadda yake yi kullum yana saukar Qur'ani kullum, kuma kullum yana azumi, kuma kullum yana ƙiyamun layli, kuma sai baban shi ya mishi aure. Shine baban dan dama yana daga cikin tsarin rayuwar sahabbai, za ga suna zuwa gidan 'ya'yansu. Wannan Annabi yana yin wannan, sahabbai suna yin wannan. Mutum sai ka zo gidan ɗanka ka duba ga ya su da matar shi suke rayuwa, ko ka zo gidan 'yarka ka ga ya take rayuwa da mijinta.
Rayuwar na ga tahiya, kurakuran da take, abin da ke buƙatar gyara sai a gyara mata. To shi ne sai uban ya zo ziyara gidan, sai ya isko matar shi ga ta nan dai babu tsari ko kaɗan. Ce to ya kuke rayuwa a gida haka kaza kaza? Ka ce eh wallahi wane yana nan bawan Allah baya da laihi, mutumin kirki ne. Yawa shi ko saman gado ma bai hawa, shi mutumin kirki ne. Yana jin haka sai ciza lebo, ya san da akwai magana kenan. To shi ne sai kai karar shi wajen Annabi alaihi salatu wasallam. Aka kira zaka ce Abdullahi, kai ne wanda aka ce mini kullum kana saukar Qur'ani, kullum kana azumi, kuma kullum kana qiyamul layl? Ya ce ƙwarai ko Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce mishi ka sani jikinka na da haƙƙi a kanka, matarka na da haƙƙi a kanka, ko wani ma'abuci haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. Aka ce ka rinka karanta Qur'ani, ka rinka sauka wata biyu zuwa wata biyu. Ya ce ina, ya ce baya iya, kamar yana jin kuzari sama da haka. Aka ce to wata ɗaya, ya ce a'a. Kwana 20, ya ce a'a. Sati 2, a'a. Sati 1, a'a. Kwana 3, ya ce su ma sun yawa. Ka duba lallashin shi ake rage ibada. Wai kuna fahimta? Ana lallashin shi ne ka rage. Mu kuma yanzu Allahul musta'an, lallashin ka ne ake kama cika farilla. Lallashin ka ne ake wane ka dage sallar ka dage. To shi nafila ce ake cewa ta yi yawa. Annabi ya ce mishi to kwana 3, duk kwana 3 ya sauka Qur'ani alaihi salatu wasallam. Ya ce inni utiqu afdala min zalik, ina iya yin sama da haka. Ya ce la afdala min zalika, ba abin da yi wannan. Da haka sai zamanto Annabi ya hana shi huce kwana 3 alaihi salatu wassalam. Sallah kuma aka ce ka rinka kwana, ka rinka yin sallah. Azumi kuma aka ce duk wata ka yi azumin kwana 3, ya ce yayi kaɗan. Shi ma haka aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, sai da aka sauko matsayin da ya ce zan yi azumi kullum. Annabi ya ce mishi a'a, in dai ka nace to kada ka huce kai azumi yau gobe ka buɗe baki. Azumin Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Shi kuma ya nemi a ƙara mai sama, Annabi ya ce ba abin da ya huce haka alaihi salatu wassalam. Kenan sai ya zamanto kullum irin azumin Annabi Dawuda yake, yau yayi azumi gobe ya buɗe baki, yau yayi azumi gobe ya buɗe baki. To da ya zo ƙarshen rayuwar shi an tsuwa, jiki ya yi rauni, sai da ya nadama. Ya ce ina ma dai a ce sauƙin da aka bashi tun daga farko ya karɓe shi. Tun da yanzu gashi ya riga ya ɗauki alkawari a gaban Annabi alaihi salatu wasalam cewa zai yi azumin Annabi Dawud, zai sauke Qur'ani kullum ai kwana 3, sannan zai rinka qiyamul laili. To bai son baya Annabi ya rasu ya rage kuma alaihi salatu wassalam. Da haka babin ibada ba a so ka zama rago, sannan kuma kar ka ɗaukar ma kanka abin da ya ƙarhinka. Ka yi ibada tsaka-tsakiya, ba ragganci ba huce gona da iri. To malam abin da sai ka wannan hadisi saboda ya nuna cewa baya daga cikin sunna ka ce ba za ka yi aure ba saboda ibada. Asali wannan ɗabi'a ce ta nasara ba ta musulmai ba. Wa anhu radiyallahu anhu, an sake karɓowa daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, Anas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance ya amuruna bil ba'ati. Anan me ake nufi da alba'a? Shine an-nikah. Sabanin alba'a a hadithin farko, siyaki wani lokaci kalma a jumlar da ta zo, siyakin da ta zo a ciki shi ke bata ma'ana ta musamman. Annabi ya kasance yana muna umarni da aure alaihi salatu wassalam. Wa yanha anit tabattuli, yana hana mutum ya yanke kanshi daga aure. At-tabattul shine al-inqita, ka yanke kanka. Kalmar tabattul ita zuwa Qur'ani, wa tabattal ilayhi tabtila. To mutum ya ce kai ka yanke kanka daga aure, kawai zaka taru ne a masallaci kawai, sai qiyamul laili, sai karatun Qur'ani, sai muraja'a, sai itikafi da sauransu. To Annabi ya hana wannan alaihi salatu wassalam, nahyan shadidan, hani ma mai tsanani. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa walaula zalika lakhtasaina, in ba don wannan hanin da Annabi yayi ba alaihi salatu wassalam, ya ce to da su za su ba su je su daddake kansu ne masu san sun tashi daga maza, kawai ibada kawai malam. An fahimci wannan? To kaga ashe kuskure ne mutum ya ɗauki matakin cewa shi ba zai yi aure ba, wanda akwai wanda suke ɗaukar wannan mataki, akwai sabba da yawa da ke sa waɗansu su ɗauka. Wani ya auri mace ne ta gallaza mai, To da haka duk matan duniya sai musu kuɗin goro, sai ya ce matan ƙwarai sun ƙare. Allah ya baka haƙuri, kai ne baka samu ba, amma na ƙwarai kam akwai su. To da haka sai ya ɗauki matakin cewa shi ba zai sake aure ba. Wani kuma ba mamaki mace ce ya aura wadda ya ji daɗin zama da ita, to sai Allah ya jarrabe shi ta rasu. To shi kenan sai ya ce ai ba wai in yayi mata aure, garin ma in yayi aure bayanta kamar bai mata adalci ba. Sai ya rinka jin cewa shi soyayya shi ta ƙare da mutuwarta. Wannan ma kuskure ne. Duk sanda kake mata bai kai irin son da annabi yake ma Khadija ba alaihi salatu wassalam. Dan da annabi ya zo lisahin son da yake ma Khadija, ya lisafa shi ne cikin arzikin da Allah ya mishi. Ya ce lakin Allah razaqani hubbaha, Allah ya min arziki da son Khadija. Amma duk da haka kuma daga baya sai da ya aure alaihi salatu wassalam. Da haka kuskure ne. Haka za ka samu daga cikin mata kuma su ɗaukar wannan matakin wani lokaci. Saboda me? Saboda ko dai ta yi aure a hannun wani ya gallaza mata, sai ta ɗauki matakin cewa ita yanzu shikenan ta gama da maza, ba 'ya'yan goyo ba ne, da haka ba za ta sake aure. Wannan duka kuskure ne. Ko wanda zai ce a to shi ai ya karanta a tarihi ya ji cewa Ibn Jarir at-Tabari bai taba aure ba, Hannadu bin Sari Abu Sari bai taba aure ba, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah bai taba aure ba, Muhyiddin An-Nawawi rahimahullah bai taba aure ba, da sauransu. Ya ta zano ma malamai wanda suka rayu ba su yi aure ba, sai ya ce to ya ɗauki mazhabarsu. To abu na farko da kai ka zalunci waɗannan malamai, saboda su ba su ce maka mazhaba ce ba, ba su ce maka sun ƙi aure don yi ma ilimi hidima mazhabarsu ba ce. A'a, haka dai suka rayu suna ta shagalin addini da ilimi, ba su samu damar yin auren har suka mutu. Amma ba wai mazhaba ce da suka ɗauka cewa wata lada ce ta musamman kada a yi aure don a yi ma ilimi hidima. Amma sai zamanto kai haka kaddar rayuwarka ta zamanto kana ta hidindimu baka samu dama ba ka mutu, wannan ba za a tugume ka ba. Amma dai ka ce wata mazhaba ce, to wannan shine abun inkari ɗin. Wa yaqulu annabi alaihi salatu wasallam yana cewa tazawwajul waduda, ku auri mata waɗanda kuke son su suna son ku, alwaluda masu aihuwa. Wannan ya zo a hadithin Ma'qil ibn Yasar a cikin Musnad Imam Ahmad, ko shi ko ɗaya daga cikin sahabbai ne ya so ya auri wata mata wadda ba ta aihuwa. Sai ya zo gurin annabi ya nemi shawara alaihi salatu wassalam. Sai annabi yake ce mishi tazawwajul wadud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Yace ka je ka auri mace da take aihuwa. Ya zo karo na ɗaya, annabi ya ce je ka nemi mai aihuwa. Ya zo karo na biyu, je ka nemi mai aihuwa. Ya zo karo na uku, sannan ne ce mishi tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. An fahimci wannan? Da haka yana daga cikin maksudin aure samun zuri'a wadda za ta yawaita al'ummar annabi alaihi salatu wassalam. A nan annabi alaihi salatu wassalam ya kawo alwuddu, ƙauna. Wato in za ka yi aure, ka auri matar da kake son ta, kake ƙaunarta, ita ma tana son ka, tana ƙaunar ka. Allah ya yi duniyar nan da kwaɗi, kar ka matse ma kanka ita. In ka zo neman aure ka ga yarinya, ni wane ina son ki da aure, ta ce ka yi haƙuri ba ka yi min ba, to shi kenan, kar ka ƙare mata wani jawabi a duniya, kawai ka rufe shahinta ka yi gaba. Ba a lallashin mutum kan soyayya. A ki ɗan duba ka tsaya lallashi, ai ka faɗi malam. Mun gari da yawa suka ce maye bai cin kanshi. Ba a lallashin mutum kan soyayya. Ki ɗan tausaya min ki so, ba wani tausayin da za ta yi ma. Bata lokaci ne kawai kake malam. An fahimta?
Suna nan mata suna so don kwana ba su kai su.
A kamar akwai bambanci na irin ɗan elegance ɗin nan, wannan shi daban ne, ta ɗan sha aji. Tun baki anniya wani in kin sha mai ajin tsinkewa yake. Ka gane? Wani ba a sha mai aji, da kin sha mai to ya tsinke. Amma in dai mata hito ɓaro ɓaro ta ce ma ba na son ka, to kawai ka haƙura. Soyayyan nan tana da mahimmanci har a mizanin musulunci. Na ɗaya, a siyaƙin bayanin ni'imar aure a Ƙur'ani sai da Allah ya zancen ƙauna. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Da waɗannan ababe biyu suna daga cikin gimshiƙar rayuwar aure, ƙaunar juna da tausayin juna. To galibi ko in baka son mutum baka tausayin shi, mafi yawa haka ne. Sannan ga hadisi a Sunan Abi Dawud, wata aka yi ma aure a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ba ta son mijin. Shi da sai ta zo ta gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce mahaifina ya aurar da ni ga wanda ba ni son shi. Sai ya ce mata in kin ga dama ki je ki ci gaba da rayuwar auren, in kin ga dama kuma in dai baki so ki kashe auren. Sai ta ce ba za ta kashe auren ba, tunda mahaifinta ya riga ya mata, tana girmama matakin da mahaifinta ya ɗauka. Amma ta zo ne ta yi wannan tambaya don iyaye su san da cewa ba su da haƙƙin yi musu auren dole. Da haka duk wata hujja da za ka kawo cewa ai auren gida ne, a haɗa zumunta ne, in dai ba su so to a shafa musu lahiya. Maimakon ku haɗa zumuntan nan za ku rusa zumuntar ne in ba ku yi anniya ba. Kai saboda kula da yanayin soyayya aure ya kai inda musulunci har dama ya bayar ko bayan aure ne. In ka ji an wayi gari, in ki ji an wayi gari ba ki son mijin gaba ɗai ya hita ranki, ko bayan auren da musulunci yadda ki nemi saki a gurin shi. Yana daga cikin ƙohohin da aka buɗa na mai alhula na mace ta fanshi kanta daga namiji. Ya aka wayi gari ta ji cewa ba ta son shi kwata-kwata. To haka namiji in ya wayi gari ya ji cewa kawai wannan matar bai son ta, bai ƙaunarta, in ya zauna da ita ma zaluntar ta zai yi, cutar ta zai yi, bai cika haƙoƙinta, to ya sallame ta ko bayan aure ne. Ku dubi misalin Jamila bintu Abdullah ibn Ubay bin Salul, diyar Abdullahi ibn Ubay bin Salul da ake kira Jamila, ɗaya ce daga cikin mata sahabbai musulmai. A farko Hanzala ghasilul mala'ika shine mijinta na farko. Bayan ya rasu sai ta auri Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit ibn Qais ɗin nan mutum ne mai kyaukyawan ɗabi'a da halayyan ƙwarai. Ita da kanta da ta zo kashe auren sai da ta ba da wannan shaidu, ta ce ban aibata shi a addini, ban aibata shi a ɗabi'un shi. Wato mutum ne mai addini sannan mai kyawawan ɗabi'u kuma. Sannan Annabi da kanshi ya bashi shaidu alaihi salatu wassalam, ya ce ni'mar rajul, madalla da wannan mutuma Sabitu dan Qais. Wato Annabi da kanshi ya yabe shi alaihi salatu wassalam. Kai ƙarshen mataki ma yana raye Annabi ya mai shaidun cewa dan aljanna ne. Ƙarshen nagarta kenan ko? To ana nan ɗaya rana mata ta ce ba ta son shi. Ka san mata su na daban ne. Kaga in dai addini yake so shi yana da, sannan ɗabi'u ake so yana da, kuma ba matsiyaci ba ne, babban mutum ne al'ummar shi. Da in wani abu ya taso ma a danginsu shi ake wakilta, shi ne mai jawabinsu. Amma rana ɗaya ta ce ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi. Ba ki son shi, ba ki ƙaunar shi, eh, ya kike so? Kawai a raba aure. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za ki iya mayar mai da abun nan ɗin shi, sadakin da ya baki, tunda ya ba ta gona ne a matsayin sadaki, za ki iya mayar mai? Ta ce za ta iya mayar mai. Sai ta mayar da mai abun shi. Lokacin da suka rabu tana da juna biyu, ba ta jira sai da ta aihu ba, da juna biyu ɗin ta nemi a kashe auren, ta maida mai gona. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai kai ka karɓi gonarka ka sallame ta. Ta tafi da juna biyu ɗin shi, tana aihuwar cikin ta sa shi a tsumma ta turo mai abun shi. Na raba ka in mace ba ta son ka, har lahira sai ta tura ka mala. Sai da kuke ganin waɗansu ake kashe sun ma, ka zan naci kamar kaska, an ce ba a son ka, ka bi duk uwayen ka dabaibaye su, ka musu turken kuɗi. To sai daga cewa bari ta kashe ka kowa ma ya huta. Tana gama aihuwar yaron ta dunkule shi a tsumma kawai ta bado shi, ta ce ba za ta riƙe shi ba, sai da ya neman ma yaron mai shayarwa. To kaga wannan bayan aure ma kenan fa. To ballantana ƙoƙarin hada auren da ba a gina shi ba akan soyayya. Shi yasa Annabi ya ce tazawwajul wadud, alwalud masu aihuwa. Musamman a da ana gane mace tana aihuwa da kallon danginta. Idan mace ta taso cikin gida wanda an san su da aihuwa, ba maki ma yan biyu ko yan uku suke aihuwa, to wannan kaga ana sa ran ta haihu. Amma wanda tun da aka taso duk gidansu ba wanda ya taɓa aihuwa, to kaga akwai alamun me tana iya yiwuwa ita ma tana cikin layinsu.
Sannan da bai ce inni mukathirun bikumul anbiya'a yawmal qiyamah alaihi salatu wassalam. Ni ina yawaitarwa da ku, bi ma'ana ina son ku auri matan da kuke son su kuma masu aihuwa, saboda ina son al'umma ta tahi yawa, in yi alfahari da ku gobe kiyama a gaban annabawa. To kaga wannan yana daga cikin me manufohin aure. Aure yana da manufofi da yawa, yana da amfani da yawa. Daga cikin amfani akwai samun 'ya'ya, 'ya'yan kuma na gari masu tarbiyya. Ba wai ka aihe su kawai ka sake su kamar awaki cikin gari ba. In ka aihe su ka tsaya ka yi musu tarbiyya, wannan wajibin ka ne. To irin waɗannan su ne annabi yake alfahari da su alaihi salatu wassalam. Da haka kaga wannan hadisi yana rosa ka'idar masu cewa a rage aihuwa. In ka ji mutum yana wannan magana, kawai jahili ne. Mai ilimi bai wa maganar cewa mutane sun yawa a bar aihuwa, magana ce ta jahilci kawai. Saboda ko a rayuwa, ba wai addini, ko a rayuwa, wanda yake da 'ya'ya masu yawa, ko reni na ido ba za ka rena shi ba. Ka sallamo gidan mutum ka isko shi da 'ya'ya maza zalla guda 20, mata guda 40, kai baka isa ka ci mutuncin sha unguwa ba, ko ba haka ne ba? Sannan kuma yunwa dai bai kamata ta kashe shi ba. 'Ya'yan nan guda 20, kowanne daga cikinsu ko duk ini kowa zai nemo shika guda, su kada za su da shika 20 ga ini kenan. An fahimci wannan? Abinda musulunci bai yarda da shi ba wai yawan aihuwa ba ne, ragganci da musulunci bai yarda da shi ba. Ka zo ka tara mata ka bar suna ciyar da kansu, wannan musulunci bai yarda da kanshi ba, bai yarda da wannan ba. Kawai mutum abin da yake ƙoƙari ya dan hada kuɗin sadaki, ya auro wannan ce to ke an sanyanta ce, abin da ya rage aikin ki ne yanzu. Ya je ya auro wace ce ke kuma yar kasuwa ce, abin da ya rage naki. Ka bar mata da nauyin gida suna wahala, ko ka aihi 'ya'ya ka bar su ba ilimi, ba tarbiyya, ba kula da lafiyarsu, ba kula da iliminsu, ba kula da tarbiyyarsu, ba kula da wannan, shine musulunci yake inkari. Amma in za ka ya damtse ka kula da iyalinka, in ka ga dama kai kadai ka aihi 'ya'ya biliyan 1 ba matsala ba ne. Sannan ko al'ummomi da kuke gani a yau, duk wata ƙasa mai yawan jama'a wanda suke kazar-kazar ɗin nema da rashin ragganci, za ka sun yi gaugawar ci gaba. Yanzu da yawa ke sa talauci, me yasa Indiya ba su da talauci? Shinkafa har daga Indiya ana kawo ta nan. Ga China, a su ai waɗannan ba inda wajen kazar-kazar ne da nema ba ka kwatanta kan karɗin China, kuma suna da yawa. Kenan ba yawan ba ne illar. In mutum rago ne ko shi kadai ne bai da mata, sai ya zan nauyi kan al'umma, bai da kowa, amma ko bai aikin hori bai na baki, to sai ya dame ku da roƙo, ya ce wannan ba ni na shayi, wannan ba ni kaza, wannan ba ni kaza. Shi kadai ma sai ya zama matsala. Amma kuma in yana sana'a, yana aiki, yana kula da iyali, ko 'ya'ya 100 gare shi, za ga ya kula da abun shi. Sannan su masu waɗannan surutan cewa mutane sun yawa kaza kaza a rage aihuwa, wannan za ga lokacin da kai auren bai sani ba, yadda kake samun buhun bai sani ba. Shi wannan surutun ne kawai nashi, wannan surutun ne kawai nashi. To sannan kuma yaushe a duniyan nan mutane na ƙoƙarin tara iyali, kai kawai sai ka tsaya daga kai sai ɗa guda. Kuma galibi mu abin da muka gani a rayuwa, ko irin masu son rayuwar nan ta Turawa, masu 'ya'yan nan guda guda, galibin sai an zagayen iska ne. Galibi za ka ba su da tarbiyya. Zai iya kallon uban ya ce me yayi magana, ya ce shi bai yadda ba, saboda rayuwar turanci ce ake. In yayi abandonin ka shi kenan, sai ka tsufa baka da mai kula ka. Ko kuma sai Allah ya barka sai ɗa gudan ya girma, ya gama university din, ya kama aiki, sai ya mutu kamin albashin shi na farko ya mutu. Kai kuma yanzu ka riga ka tsufa, in ma ka aihun yaushe ɗan ya girma? Wannan ba dubara ba ce. Aihuwa ba aibi ba ce a musulunci. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa sahabu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi din. Yace wala hu shahidun inda Abi Dawud. Wannan hadisin yana da ɗaya hadisin da ke zamanto mai shaidu ya ƙarfafa shi a cikin Sunan Abi Dawud wa Nasa'i da Sunan Nasa'i, Ibn Hibban da Sahih Ibn Hibban aidan kuma, min hadisi Ma'qil ibn Yasar, a hadisin Ma'qil dan Yasar radiyallahu anhu. Sannan malamai suka ce wannan hadisi din a ƙarƙashin shi abinda ake kira tsarin iyali. Malamai suna magana game da tsarin iyali. Kun san masu son a rage aihuwa ko a hana aihuwa, Daga cikin cutar da suke yi, ba su yi za su ce muku baro-baro ku bar haihuwa. Wannan sai wanda ya kai ƙololuwa a rashin hankali cikinsu. Amma dai wanda yake gani yana son ya yan dubaru a gamsu, abin da zai cewa shi ne a yi tsarin iyali. To a musulunci tsarin iyali daban, hana aihuwa kuma daban. Tsarin iyali shi na inganta rayuwarsu lokacin da kan musamman abin da ya shahi rurrutsa, a tsaya a yaye yaro, a shayar da shi ya ƙoshi da kyau, sannan bayan shi a aihi wani. Wannan tun a zamanin sabbai suna yin haka. Shi ne ma'anar azalu da suke yi ai. Me ma'anar azalu? Idan mutum ya sadu da matar shi sai ya zamanto ba zai zubar da sinadarin samun cikin ba a cikin al'aurar matar, sai ya zubar da shi gehe. Me manuwar? Shi ne matar tana shayarwa, bai son ta sake ɗaukar wani sabon juna biyu. To mutum ya yi wannan tsarin ya ce matar shi in ta aihu ba za a sake aihuwa ba sai shekara 2, ta yadda an yaye yaro, ko shekara 3 misali, ta yadda an yaye yaro ya yi kwari, an kula da lahiyar shi, sannan a yi wani. Wannan ba matsala ba ne, saboda shi ba kyamar aihuwa ne kake ba, a'a kula da lahiyar ita matar da ɗan da ake aihuwa da wanda za a aihu su ne kake. Kaga ya sha banda wanda zai ce a kawai ka yi kwara biyu ko ɗa guda kawai, ko wanda ma zai ce a to shi yanzu ya ma ɗauki matakin ma ba za a aihu ba. Za ga daga cikin masu jahilci daga cikin mutane za ka iya samun mutum da zai ce matar shi to shi ya ɗauki mataki ba za a sake aihu a gidan nan ba, kuma ba ta gama aihuwa ba, kuma shi bai ƙaurace mata ba a ɓangaren saduwa, amma kuma ce ba za ta ɗauki ciki ba. Kuma in ta ɗauki ciki sai ya tayar da hayaniya, sai ce sai dai a yi shi wani gidan amma ba nan ba. Wurin zaga har sanya suke a shi a zubar da ciki, wanda wannan duka abubuwa ne na rashin ilimi ko kuma cikakken fahimtar addini zaka ce. Saboda ɗan nan da za ku je ku zubar da cikin shi ba ku san ba me zai zama. Ko da an samu rurrutsa ne, kawai ku yi haƙuri a bar shi. Allah kaɗai ya san alherin da za a samu a tare da wannan ɗan. Kuma ta yi kuka zubar da cikin tunda kun yi ma Allah butulci sai ya hana ku aihuwar. Akwai wadda da bakinta ta gaya min wannan, ta ce shekaru kusan 20 da suka wuce ta aihu, ta gama 40 ba a jima ta ɗauki sabon ciki suka zubda su, har yau ba ta ƙara aihuwa ba daga ɗa gudan nan, tunda sun yi ma Allah butulci. Daman la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Aihuwar na akwai wanda duniya suke yawo asibiti asibiti, ka ji mutum a Ingila, ka ji shi a America, ka ji shi a Misra, ka ji shi a Turkiya, yana neman maganin shi ya aihu. Kai kuma Allah ya baka ka butulci. Da haka waɗannan ababe tunani ne da suka shiga man musulmai, wanda asali ba tunani ne na musulmai ba. Ya waje ba kan musulmi ya tsare imanin shi, ya imani da kaddara, ya ɗauki matakan rayuwa bisa kan tsari da mahanga da shari'a ta bayar. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in walhamdulillahi rabbil alamin.